Baba Suda, Sarkin Labari.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Ma'aurata da dama kan ɗauki dimin magaji da nishi wajen yin fushi da junansu akan abin da bai kai ya kawo ba, har ma a daina magana tsawon lokaci.
Wani za ki ga in kai mishi ma magana baya fahimta, abin da ya ga dama shi yake.
To fa wani magidanci ya ce sautari laifin mazan ne, domin idan matan suka yi abin da ya kamata a yaba musu, ba kasafai ake yaba musu ba.
Sai wanka baka yaba ba, sai kwalliya ba ce ta yi kyau ba, za ka ci abincin ta.
To fa masana halayyar ɗan adam irin su Dr. Rogo na Jami'ar Bayero sun ci tsabar rashin iya lafazi ne ke kawa ma'auratan su dinga fushi da junansu.
Da kuma rashin bayani. Duk sanda aka ce da kai baka yi bayani yadda ya kamata ba, to lallai shedan ne zai zo ya ci gaba da tunzura ku, kuma da ƙarshe kaga abu bai kai ya kawo ba, kilu ta ja bau.
Za kuma a ji cewa wasu matasa sun koka kan yadda wani mutum ya tasan makassar garinsu ne da kunya.
Mun ga an zo an tara motoci na haƙa rami, ana ta kuma haƙa rami ana kwashe ƙasa.
Muna kuma tafa da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai saro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a taƙaice.
Shugaban hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan ta EFCC ya bayyana cewa wasu 'yan takarar gwamna a ƙasar nan sun kashe naira biliyan 20 zuwa biliyan 30 domin samun tikitin jam'iyyunsu a zaɓukan fidda gwani da aka gudanar a kwanan nan. Al'ummar unguwar Kureken Sani da ke ƙaramar hukumar Kumbotso sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta bisa zargin wani mutum da gina musu otal a cikin unguwarsu ba bisa ƙa'ida ba. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa duk wani shago da aka samu yana sayar da tamuwar da ake rabawa yara masu fama da matsananciyar yunwa, za a ɗauki matakin da ya dace a kansa. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kashe wasu masu aikin sa kai guda biyu a daren jiya Laraba a yankin Tahos da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Yanzu kuma sai ra'ayin da kuka turo kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan ɗalibai da dama na makarantun sakandire ke makara a nan Kano sakamakon ƙarancin motocin gwamnati take ɗaukar su zuwa makarantun. Tare da zakada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin sakonnin ra'ayoyin da kuka turo mana, mu fara da saƙon Aisha Dauda da ta ce, Baba Suda, Allah dai ya taimaki iyaye su samu su baiwa 'ya'yansu kuɗin mota, aiki sai mai shi. Ra'ayin Abubakar Ladan Fage cewa ya ai harkar gwamnati in dai lokacin zaɓe ya taho, to duk wasu ayyuka daman tsayawa suke, saboda sun fi bada kulawa a harkar zaɓe mai zuwa. Mansur Sani Unguwar Taiki cewa ya Suda, mu da ɗaliban suke takawa a ƙasa ma a karkara, mu kan laifin iyayen yaran ne. Aminu Bashir Kabuwaya cewa ya gaskiya ban taɓa kula da haka ba, saboda sai 10 nake fitowa daga gida. Fata na Allah ya sarewa kowa abin hawa. Sultan Yahuza Gagara Dawakin Kudu, ga naka ra'ayin da kace tabbas makara ta karu inda ɗalibai suke kaiwa har 9 zuwa 10 ba su isa makarantunsu ba. Ra'ayin Usman Ibrahim cewa ya Allah ya kyauta Baba Suda, sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Mu je ga ra'ayin Malam Habu Tsamiya Babba da ya ce wai dama su ma suna jin abin da ake ji a nan, Allah dai ya sa mu dace, amma gaskiya hakan san bai kamata ba, Allah ya kawo mana mafita. Mu karkare da saƙon Shukurana Mai Shayi Ɗorawar Sallau da ya ce su da lamarin ƙasar nan sai dai mu ce Allah ya ƙara kawo wa talaka sauƙi daga wannan sai wannan.
An gai da Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai mai da hankali ne kan wani abu da ke faruwa kullum tsakanin ma'aurata, wanda ya haɗu da sabbi na baya-bayan nan da kuma tsaffin ma'auratan waɗanda suka daɗe dai. Sannan ba ga matan ba, haka ma ba ga mazan ba.
Bugu da ƙari, abu ne da ke ciwo kowa tuwo a ƙwarya, tamkar cin ƙwan makauniya. Kasancewar yaƙi ci yaƙi cinyewa, wato dai abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goji. Mai sauro, na san kai ma da kaji batun da Suda ya zo da shi a wannan rana, zaka ce i haka ne kam. Wataƙila ma yanzu haka a cikinsa muke, ni da uwar gida ko amarya ko kuma dukkansu. Amma fa ga mai mata biyu kofi, ga mai ɗaya kuwa kamar fitilar babur, sai ya ce haka ne kam, da ni da isoki. Batu ne dai kan yadda ake samun saɓani tsakanin miji da mata, domin wani zai iya ɓata wani a rashin sani ko kuma ma yana sane. To a nan ne fa wanda aka ɓata wa ɗin cikin sani ko rashin sanin sai ya hau fushi har da huci tamkar wani kumurci. Sautari kuma akan ɗauki tsawon lokaci ba a magana, duk dai sanadiyar wancan fushi. Wani lokacin ma har da haɗi da faɗar ƙananan maganganu da 'yan gunaguni, abin babu daɗi. Domin a wannan gaba umarni ko taimakon juna kan yi wahala tsakanin ma'auratan da ke fushin. Kan batun ne dai Suda ya tashi da kadiyarsa Ruma Sawu Muhammad Abdullahi ta jiyo ta ɓangaren magidanta domin su bayyana yadda aka yi aka haihu a ragaya, har ma ake samun saɓani tsakaninsu da matansu. Ɗaya daga cikinsu ya ce sautari fa laifin mazan ne, domin ko kwalliyar da matan ke yi suna yi ne domin mazan, kuma suna buƙatar a yaba musu. Amma sai miji ya ɓumfuris ya nuna ma sam bai ma san an yi ba, bare ya yaba. To a nan ne fa wasu matan kan hau fushi.
Kuskure ne akan yi wani zubin dan adam, kuma kowa da irin shi. Mace in ta maka laifi misali a bisa kuskure, mu maza mukan riƙe abin sai ka tafi da ita kasuwa ko ofis inda kai neman kuɗi har ka dawo baka wuce ba. Kuma ita ba ta kuskure ba, amma ko kuskuren tana so ta gyara, da ka gaya mata ba wani sai a ta kwana ɗaya kwana biyu ta yi wanka baka yi ba, ba ta yi kwalliya ba ce ta yi kyau ba, ba za ka ci abincin ta ko ka zauna tare da ita. Da in kuna zama ga ka ga ta, za ka gaya mata damuwa, za ka sauka, sai ta ce ya haƙuri wani. Laifin ba fa wani muna ɗora shi ba ne ga mace ba ko ga namiji, kowa yana da iya nasu kuskuren, amma ni na ba namiji laifi ana saboda me ya kamata mu maza mu kula da cewar matan idan suka wani laifi mu dinga gaya musu ta hanya wadda ta sauƙin kai.
A gaskiya akwai 'yan kurakurai a nan, kuma yana da kyau a ce an samu jituwa. Ma'ana a nan ana buƙatar ya ƙoƙari ya nusar da ita akan laifin da ta yi. Farko ya ɗau haƙuri, dan su mata dole 'yan zama da haƙuri ne. Shi ya yi ƙoƙari ya nusar da ita domin me? Dan ta fahimci kuskurenta. In bai nusar da ita dan ta fahimci kuskurenta ba, ba zai sa ta gyara ba. Domin nusar da ita shine zai sa ta san wani irin laifi ta yi, ya kuma za ta gyara.
Idan mace dai ta yi laifi, ita bata san ta yi laifin ba, kuma kai kuma a matsayinka na namiji mai hankali ka je aiki ka dawo, kuma bayan ta ajiye ma abinci ka ci ka fita cikin wannan fushin, ina ga cewa babban matsalar da take faruwa rashin samun fahimtar juna ne tun farko. Akwai matar da zaka ga kafin ka aure ta already kowa ya san halin kowa, fushi, kallo, magana, idan kai ta san akwai matsala ko babu matsala. Amma idan aka ce aure ne aka yanzu kamar irin wanda ake kawai ka ga farar fuska ko ka ga wata haka kawai, to zaka ga cewa ba ku fahimci juna ba, kawai wani ra'ayi ne ya ja ka ka aure ta, ta ma bata fahimce ta ba, ita ko kuma abin duniya ne ya sa ka aure ta, ko me ta ga dama za ta yi, kai baka fahimce ta ba, ita baka fahimce ta ba.
Su ma fa matan sun faɗi hanzarinsu a zanta wasu da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Wani abin da ya sa aka ga ana ƙullatar juna kawai ba a yi magana ba ya danganta. Wani za ki ga in kai mishi ma magana baya fahimta, abin da ya ga dama shi yake. To kawai sa'in ya ɓata mace rai, ta gaji da wannan, sai ta ta fushi da shi kawai ba tare da ta masa magana ba. In an kwan biyu ta ware sai su da noma. Ko shi mijin yau da gobe kayi kayi ka gaya mata ta ƙi ji, to wani abin ya gaji sai ya banza da ita, ya ɗan ɗauke mata wuta na kwana 2, to kuma a haka dai har ya ware a ci gaba da wannan. Wani sa'in hakan shi yake kawo ƙullaci, ai ta jin haushin juna kuma ba a gaya wa junan ba.
To fa masana halayyar ɗan adam da zamantakewar al'umma sun ce tsantsan tsabar rashin iya lafazi ne yake sa ma'auratan su shiga wannan hali. Kuma wanda ma ya yi nazarin ɗan ƙasar Amurka ne, jihar California, ya kuma yi bincike ne kan yadda ake samun yawaitar mutuwar auren, amma fa a nahiyar Afirka. Hakan ya sa jakada Adam Abubakar inda layi ya tuntuɓi namu masanin halayyar a nan Kano, Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Daga cikin babban dalilin da ya bayar shine akwai poor communication, wato hanyoyin da ake bi a yi magana da juna zaka ga cewa is faulty, ba abin tsarin da ya kamata wajen magana. Da yawa daga cikin abin da yake lalata aure a Najeriya yawanci baki ne da kuma yanayin rashin poor communication skills, wato rashin iya magana a juna. Saboda haka da kuma rashin bayani. Duk sanda aka ce da kai baka yi bayani yanda ya kamata ba, to lallai shedan ne zai zo ya ci gaba da tunzura ku, kuma da ƙarshe kaga abu bai kai ya kawo ba, kilu ta ja bau. Ka wannan abu ne mara kyau gaskiya, wanda yana da kyau duk sanda wani daga cikin ma'aurata ya ji wani abu a ran shi ko wani ya masa, to ya fuskance shi ya gaya masa cikin girmamawa. Kawai dai abin da masana suke cewa, lokacin da ya kamata ka gaya masa, to ka duba lokacin da yake cikin nishaɗi. Ba kowane lokaci ake zuwa da ƙorafi ko a yi resolving ba, daga nan sai ka ga an samu matsala.
Jakadan namu dai ya ƙarasa wajen malamai magada annabawa irin su mataimakin hukumar Hisba a nan Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, kan yadda ya kamata a ce zamantakewar ma'auratan ta kasance a mahangar addinin Musulunci.
Inda aka ce aure ne, mutum ne, ba wai aljani ba ne ko mala'ika ko wani abu wanda baya laifi. Dole za ga akwai saɓani, amma abin da ake so saɓanin nan a dinga ɗauke ido, a dinga kawaici, a dinga dattako, a dinga hangen nesa. Bai halatta ba a ce ana zaune ana kullatan juna, bai halatta ba a ce ana zaune ana irga a juna laifi, bai halatta ba a zauna ba a haƙuri, ba a lamuncewa juna. In ya zama da abin da mutum ya maka kullata ba za ka yafe ba, ka bari ba, kuma ba za ka yi haƙuri ba sai ka rama, to auren ba inda zai je. Kullum abin da ake so a buɗe ƙofofin tattaunawa, kamun abin ji daɗi ba a samu lokacin da ya dace a tattauna. In ke ma haka ne, ke ma ki samu lokacin da ya dace a tattauna. Amma idan ya zama na kullum aka ma sai ka rama, aure ya zama battlefield. Kullum wannan ya kutufi wannan, wannan ya kutufi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ciwo kansa mutunci, wannan ya ciwo kansa mutunci. Ta ina za a samu gida mai zaman lafiya? Ana so a samu gida ne inda za a samu kwanciyar hankali. Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan a samu kwanciyar hankali. Amma idan aka zan babu wadatan, babu rahma, to kaga aure ya lalace. Kuma wannan duk daga both party din ne. Ba so ake ɓangare ɗaya bai zama shi yake yin haƙuri, ɓangare ɗaya shi yake lallami, ɓangare ɗaya shi yake dattako, ɓangare ɗaya shi yake girmamawa. A'a, duk gaba ɗayan ne. In ba gudu tare ba za a tsaye tare ba. Dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, an samu buɗaɗɗen zuciya, faffaɗar zuciya.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Mu fara karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Faiza Lawan ta unguwar Sheshe da ta ce gaskiya da yin hakan kuskure ne a zamantakewa ta aure. Ya kamata dai ma'aurata a dinga kai zuciya nesa, a kuma daina barin shaidan yana tasiri, sannan a ci gaba da haƙuri da juna. Abubakar Sani ce hakan rashin haƙuri ne. Baita Abubakar Dutsa ya ce ya subhanallah, amma fa gaskiya Baba Su da yau sai ka gaji da karɓar amsoshi wajen al'ummar musulmi maza da mata baki ɗaya, domin kuwa ɗaiɗai ne wanda baya cikin wannan yanayi da ka faɗa. Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin. Baita Abubakar. Mu je ga ra'ayin Riyal Dini Zaki Kura da ya ce subhanallah, Baba Su da zama da abu a cikin zuciya ba shi da daɗi ko kaɗan, domin idan ba a furta ba zaman ba zai taɓa yin daɗi ba. Fatan dai ma'aurata za su ringa zayyane komai da ke zuciyoyinsu. Allah ya kyauta. Real Dahiru Abubakar Barkun ce su da ai har tsakanin saurayi da budurwa ana samun irin wannan, kuma ba komai ne ke kawo kan ba sai rashin fuskantar juna yadda ya kamata, ko kuma ba auren soyayya ake yi ba. To ka kai ma ɗaya matsayinka na saurayi ka san da haka. Allah kuma ya kyauta. Awwal Balajil ya ce su da ya kamata ma'aurata a rinka yin haƙuri da juna domin rayuwa ba tabbas. Maryam Ɗanliti kika ce to ai dama rayuwar auren ma haƙuri da rahama ne jigo, dole zo mu zauna zo mu saba, sai ana haƙuri da juna. Yana kuma da kyau a daina kullacin, a dinga zama ana warware matsaloli kuma ana haƙuri da junan. Hamisu Bala Hamisi Garko, da ra'ayinka za mu karkare da kace maganar gaskiya rashin fahimtar juna ce 100% ke kawo hakan. To Allah ya kyauta, Hamisu.
An gai da Abdulkadir, da fatan za ka kauce wa yawaitar fushin da zarar an ce ka faɗa daga ciki. A nan kuma wasu matasa ne suka yi kukan cewar wani mutum ya haɗe gonarsa da filayen asibitin Bela ya sayar da su ga kamfanin haƙar ƙasa. A dalilin hakan ne ma dai suka ga wani kududdufi ya fara bayyana a garin nasu ne da kunya da ke karamar hukumar Ungwaggo. Kwamar Balaya da kunya ne shugaban ƙungiyar ci gaban garin ya bayyana cewar haka kududdufin zai kawo musu koma baya ta fuskar zamantakewa da tattalin arziki har ma da batun lafiya da ilimin 'ya'yansu. Domin idan aka yi hakan zai zama babu hanyar za a shiga makarantar nan ta Jambaki da ke yankin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wayi gari mun ga an zo an tara motoci na haƙa rami, ana ta kuma haƙa rami ana kwashe ƙasa. Wanda wannan rami da ake haƙawa haƙiƙa babbar barazana ce ga rayuwar al'ummar da suke rayuwa a wannan yankin. Rami ne wanda aka yi shi kan hanyar zuwa makarantar Jambaki, makaranta mai cikakkiyar tarihi. Sannan ramin nan ya zama hannun hagu da na dama, domin a hannun dama dama akwai wani ramin. Yanzu kuma aka zo ake ƙata rami a hannun hagu.
To shi wannan rami kun samu labarin wanda ya siyar da gurin ake haƙa ramin?
To, a yanda bayanai suka zo mana shine akwai hospital branch chairman na asibitin garin Yada Kunya wanda aka ce yana da gona a wannan gurin. Mun ga gurin da aka ce gonarsa ce. To amma bisa abin da muka sani tun iyaye da kakanni, gurinsa da ake magana in ma ya saya bai kai kaso 1 cikin 10 na gurin da muka sani ba. Muna kira ga mai girma gwamnan Kano da majalisa ta jihar Kano da duk masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyi na tsaro da duk wanda zai iya kawo wa mutanen garin Yada Kunya ɗauki, su yi iya bakin ƙoƙarin su kawo mana ɗauki, domin abin nan gaskiya cutarwa ne ga al'ummar mu, kuma ba ma iya shiru maga abin da zai cutar da al'ummar mu sai mun magana.
Sai dai ko da tsakanin labarin Yusuf Nadabo Ismail ya tuntuɓi mutumin da ake zargi da aikata hakan ta wayar salula mai suna Buhari Liman Kadiyawa, sai ya ce zargi ne kawai suke, amma babu filin asibiti a wajen da ya siyar, duka gonarsa ce kuma ya mallake ta ne ta hanyar siya a wajen mutane.
A'a, to korafin su gaskiya ba shi da tuhe balle makama. Abu ne kawai wanda hasada ta yi a ciki. Gonaki nawa ne, na mutanen gari ne na saye su, wanda wasu ma daga cikin wanda suke wannan korafin akwai gadon iyayensu a cikin wanda na saya. Ina da takarduna kowanne wanda zan iya gabatar da su a ko ina ne.
To kamar maganar cewar gurin ya tare hanyar makaranta ta Jambaki College da suke yi, shi kuma wannan ya abin yake?
Yo ai wannan kai ka je ka gani da kanka. Mu Jambaki farin ciki suke da zuwan mu ma mun samar musu da hanya. Wanda in dai ka je ka duba duba na tsanaki kafin zuwa mu Jambaki ba ta da wata standard hanya da zaka ce ga ita ta zuwa makarantar Jambaki. Yanzu a zuwa wannan aiki ne da aka zo za aka samar da hanya ingantacciya ta zuwa makarantar Jambaki, wanda duka al'umma sun san wannan, ba inda aka so ya hanyar makaranta. Wannan aiki ka je ka duba bai da alaka da hanyar makaranta ma kwata-kwata.
To kuma kamar suna cewa a gurin akwai fulotai na mallakar asibiti, kai kuma sai kai amfani da shugabanci da kake yi a ƙungiya ta lura da asibitin sai ka hada da gonar taka ka siyar.
Wannan ƙarya suke yi, shara ce da sai ga an yi suke ganin kamar ko da gurin za a hada.
Jakadan namu dai ya yi taɓin alli da shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, tunda dai an ce ya san da maganar, sai dai fa ya ce masa ya yi bulaguro, amma da zarar ya dawo zai maganta akan batun. To Yusuf, da fatan za ka ci gaba da bibiyar lamarin tunda dai kai tsaye ya shafi ci gaban al'umma. To a nan kuma za a ji cewa mahukuntan tashar tsandaurin nan ta jirgin ƙasa da ke yankin Zawaciki a nan Kano, wato Dala Inland Dry Port, sun gargaɗi al'umma cewar kada mutum ya kuskura ya sai fili a harabar da suke da hurumi ko ya siyar. Yin hakan laifi ne babba, idan kuma ka siya to ka tabbata ka zuba kuɗinka a bola. Babban darakta a ɓangaren shari'a kuma ƙwararren lauya Adamu Aliyu Sanda ne bayyana hakan a wata zantawa da ya da manema labarai mai taken abu doka a zauna lafiya. Ga barista.
Duk wanda ya shiga wannan wurin yana ɓata kuɗinsa ne. In mutum ya saya, wani ya zo ya ce maka shi yake da fili ya sayar maka, to ka je ka anshi kuɗinka, in ba haka ba za ka yi asara. Saboda federal government dai ba a wasa da ita. Mu ma kanmu za mu tashi tsaye kafin ma federal government ta shigo, mu karan kanmu za mu kare abin da aka bamu. Yanzu dai mun sanar ma federal government, tunda na gaya muku na mun gaya ma Nigerian Shippers Council. Nan gaba kuma za mu ci gaba da sanarwa, amma kafin haka mu ma za mu yi namu gwargwado ƙoƙarin da za mu yi. Za mu shigar da maganan nan kotu, duk wanda ke cewa yana da fili a wurin nan za mu kai shi kotu. Gine-ginen da ake yi wurin nan za mu roƙi kotu a hana. Saƙona ga jama'a waɗanda suke ji ana musu talla, in sun ji an ce Dala Inland Dry Port, to su gudu su yi nisa da wannan tallan da ake yi. 419 ake so a musu. Aka anshi kuɗin su, ba yanda za su yi su yi gini a wurin nan, don ba za mu yadda ba.
To da fatan al'umma za a kiyaye ba tare da an shiga walagigi ba. Yanzu kuma sai fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan abar nan da ake kira gulmi. Kan hakan ne fannin namu ya zaga cikin al'umman don jin komai ake cewa gulmin.
Aka ce gulmi, me ake nufi?
Gaskiya dai, inda ya na dai gulmi dai uwa daddawa haka.
Aka ce gulmi, me ake nufi?
Gulmi kamar a ce ana faɗa sai mutum ya zo yana hassasa faɗan, sai a ce kai wannan ya iya haɗa gulmi.
In aka ce gulmi, me ake nufi?
Ni gaskiya ban sani ba.
Dr. Umar Yahaya, masanin Hausa ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Gulma kuwa na nufin 'yar ƙaramar sanda mai kauri.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjana da me sanya min idanu, Husna Suleiman Ɗanladi ta sarrafa na'ura ta kuma sada da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.